وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Asabar 13 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1447. Wancan ƙidayar yau ɗaya, haka ne ko? 1 ga 2 a lissafin 2026 daidai. Mun haɗu a wannan majalisi namu mai albarka, masallaci da ke nan Angon Gongo cikin garin Bauchi, dab da Inkil, dab da Bojinji, dab da Adamu Jumba, dab da alhamdulillah. Ba don komai ba saboda faɗakar da kanmu da kuma 'yan uwa baki ɗaya akan abin da ya shafi addini. Kusan zan iya cewa mun kai sati 3 ko 4 da magana da ɗan uwa mai albarka Anderman akan wannan zuwa ɗin. To da ke yana da ƙoƙari da naci, wannan ya sanya muka sa yau insha Allahul Karim. Allah ya taimake mu. Abin da ya haifar da tattaunawar yau, wata huɗuba ce da na yi a masallacin Juma'a na Ibrahim Bako akan illar rowa. To sai shi malam ya ga ya kamata mu zo mu tattauna a nan. Tattaunawar da za a yi ba wai yana zargin mutane da yin rowa ba ne, ko bu gane ba. A ni kaina mai magana ina da wani ɓangaren rowa na. Saboda haka ni kaina zan yi wa kaina faɗa ne, sannan kuma wanda suke da hali irin nawa su ɗan gyaggyara, ko ba haka ba, a ɗan tattoshe abubuwa. Wayanda kuma suka kai wata ƙawa don harkar kyauta, to a ingiza su ci gaba da yin kyautar, su ci gaba da yin alkhairi. Dan wallahi alkhairi na da daɗi sosai. Da gaske ne da Bahaushe ya ce alkhairi danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa a banza ya tafi kawai, babu. In dai har aka jefar da danƙo ƙasa, ka ɗaga za ka ga ya ɗauko wani abu, ba ka ba. To haka alkhairi yake. Aikinsa ya samo ya ɗora a hannun wasu da ke ƙasa, to ya fi alkhairi. Da gaske ne ya fi alkhairi. Sannan na biyu, ya fi zama abun so a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan kana son ka zama a cikin al'ummar da kake ciki, ka zama kai Allah ya fi so, to ka fi su alkhairi, ka fi su sake abin da ke hannunka. Shi alkhairi ba wai tarin abin ba ne alkhairi, a'a, akwai da yawa da suke da shi amma babu alkhairin a hannunsu. Akwai kuma da yawa da kaɗan Allah ya san musu, amma saboda yawan alkhairansu sai ka yi tsammanin sun tara tili. In ya samu ‘yan 2,000, 3,000, yana fitowa zai ba wancan 500, ya ba wancan 500, ɗaya ba, ya shiga da 500 gida. Sai ka yi tsammanin ya tara 10,000 ne, shi za ke ba shi 500, 500. Alhali ina, ‘yan 2,000 ne kawai ɗan kakkasa kawai shi kenan, shi ma ya shiga da wani abu gida.
Allah yana da wani hali, Allahu akbar, na in dai za ka taimaki wani bawansa, to shi kuma zai riƙa agaza maka saboda kana taimakon wancan bawan nasa. In dai za ka taimaki wani bawansa, ba ma ya taimake ki kaɗai a nan duniya ba, ya rufa ma asiri kaɗai a nan duniya ba, wallahi har a gabansa ma zai ce ya gafarta maka. Allah, kun fi ni sanin hadisin nan na matan nan, karuwa cikin karuwan Bani Isra'ila, shakaliya cikin shaka, 'yar banza cikin 'ya'yan banzan, tarkace cikin tarukutan Bani Isra'ila. Annabi ya ce karuwa cikin karuwan Bani Isra'ila. Shekaru nawa ta tana karuwancin, wallahu alamu. Amma kare ta shayar, Allah ya ce na gode miki, na gafarta miki, zo ga aljanna na baki. To dan Allah, a cikin dabbobi akwai dan banzan dabba kaman kare? Ta ko ina aka ce ma kai kama da kare, an kware ka. In aka ce halittar ka irin ta kare ce, an kware ka. In an ce maka zuciyarka irin na kare ne, an a cikin dabbobi fa, kare shine dabban da in ya sa baki a cikin kwano sai an wanke kwanon sau bakwai, wankin farko da turbaya ko wankin ƙarshe da turbaya a cikin dabbobi. Shine dabban da in babu dalilin ajiye shi a gida ka ajiye shi, kullum sai an kwashe maka lada dutsen Uhudu, in babu dalilin da ya sa ka ajiye shi, kullum sai an kwashe maka lada dutsen Uhudu. To kaga kenan da yawa wasu zaka samu kari over ake, ana bin su bashi ne, tunda kullun ne sai an kwashe, kullun ne sai an kwashe, sai dai in akwai dalilin ajiye shi, imma dalili na farauta, imma dalili na gadi, imma dalili na rakiyan dabbobi zuwa gurin kiwo, duk wani dalilai ne. To kuma in ya zo ya yi aikin da aka ɗauke shi don wannan, sai a ajiye shi, sai a ɓoye shi. In dan gadi ne da daddare, to sai a sa masa gurin da za a ajiye shi inda rana ne. Ko bu gane ba? In ya zan aka bar shi da rana yana kara kaina, to ana kwashe wancan ladan. In an nemo shi ne saboda rakiyar dabbobi, to zan shi aikinsa kawai rakiyar dabbobi ne, kar a bar shi a cikin gida yana kara kaina, sai in dabbobin za su fita, to sai ya raka su. In saboda farauta ne, to ba za a ajiye shi a ƙofar gida ba, sai a rufe shi sai in lokacin farautan yayi. Kuma ya zama karen ba kawai gama garin kare ba ne, a'a, sai ya je college, sai ya je academy. Ko bu gane ba? Sai ya je ya haɗu da wanda za su koya masa aikinsa. Dan Allah ce tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, ku je ku koya musu abin da Allah ya koya muku, sanar da ku. Sai ya je karatu tukunna sosai, ya zauna a makaranta sosai, sannan ya zama ya shiga cikin wa'annan. In gadi zai yi, sai ya je an koya masa yadda zai yi gadi. In kiwo zai yi, sai ka kai shi makaranta ya shafa wasu watanni ana koya masa yadda ake kiwo. In farauta ne, sai ka kai shi makaranta an koya masa yadda ake farauta, sannan ka je ka yayi shi, ka kawo shi gida. To duk wanda ke da duk dabbar da kaga dabbar da ke da wannan ka'idodin a musulunci, yake da wannan dokokin a musulunci, wani wata taga dabbar tana cikin damuwa, tana neman ruwan da za ta sha, karuwa ce ta shiga cikin rijiya ta ɗebo ruwa a cikin safanta ko a cikin huffinta ta shayar da wannan karen. Annabi sallallahu ta'ala alaihi ke cewa fa shakarallahu laha wa ghafara laha wa adkhalaha aljanna. Allah ya ce ke na gode miki, ke na gafarta miki, ke zo ga aljanna an baki. Ba fa rago da shayar ba. To wanda shayar da rago ba, ya kake tsammani? Wanda ya sanadiyar shayar da mutane ba, in kare da aka shayar da shi, duk inda aka siffanta kare a cikin Qur'ani ana siffanta shi da wauta da shirme da hatsaniya.
Famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath, dhalika mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati llah faqsusil Qasas la'allahum yatafakkaruna. Allah ce kare shine soko cikin dabba wanda bai da hutu. In ka fafure shi, zaka ga yana fidda ainihin harcensa. In ka bar shi yana gindin bishiya ma yana hutawa, yana fidda harcensa, bai da hutu, bai da hutu. To kaga, amma duk da haka, da wani wata ta shayar da karen, a wata ruwaya din sai Allah ya ce na yafe miki, na gafarta miki, na gode miki, na baki aljanna, na baki aljanna. Mu yi wa kanmu faɗa, mu shiga tsakaninmu da rowa, mu sa katanga tsakaninmu da rowa. Ba ta da alkhairi ko da misƙala zarra. Da Allah ya ce inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, sai ya ce alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. Kaga wannan a can cikin suratul Nisa'i kenan. A nan cikin suratul Hadidi Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Allah baya son duk wani mai faɗin rai, duk wani mai kafafa, duk wani mai jiji da kai, duk wani wanda yake jin in ba ni ba ba isa ba. Allah baya son sa, baya son sa. To ba wannan kadai ba, ba su kadai ne baya so ba. Da ya ce alladhina yabkhaluna, ba siffan wa'ancan ba ne, a'a. Wa huwa aidan la yuhibbu alladhina yabkhaluna. Shi Allah har yanzu baya son marowata, baya son marowata, baya son su, baya son su, baya son su. Shi yasa da ya zan shi baya son su, sai suka shiga cikin group ko kuma da'iran waɗanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa mala'iku ba na son su wani. Kun gane kuwa? In Allah yana son mutum, to sai ya kira mala'ika Jibrilu ya ce ya Jibrilu, wani ina son sa, kai ma ka so shi. Bayan Jibrilu ya so mutum, sai Allah ya ce masa ka je ka gaya wa mala'iku gaba ɗaya Allah yana son wani, su ma su so shi. Bayan mala'ikun sun so shi, shi Allah ta'ala da kansa sai ya ɗauki nauyin sanya sanka a cikin zukatan bayi. Da an ji wani abu, ba ka yi wa mutum alkhairi ba, amma da ya ji kayo wani alkhairi sai ce kai, wani Allah ya saka masa da alkhairi, wallahi na ji daɗin abin da yawa wani. Amma idan Allah bai son mutum, subhanallah, sai ya kira mala'ika Jibrilu ya ce ya Jibrilu, wani ba na son sa, ina ƙinsa, kai ma ka ƙi shi. Sai mala'ika Jibrilu ya ƙi ka ko ya ƙi shi, karka ce na ma mummunan fata. Daga nan sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu ka gaya wa duk sauran mala'iku su ma su ƙi wani, Allah bai son sa. Haka mala'ikun nan za su shiga ko ta ina, mala'ika Jibrilu yana gaya wa wani fa Allah bai son sa. Cikin waɗanda za a gaya wa ba a son ka akwai mala'ikun da ke dama da hagunka, za a gaya musu ba a son ka. To yanzu mala'ikan dama idan kana yin aikin alkhairi zai rubuta, mala'ikan hagu da kayi abin da ba daidai ba, kafin ya rubuta sai mala'ikan dama ya ce dakata tukunna, wadan ba shi lokaci ko zai abin nan. To yanzu an ce su kika. Cikin waɗanda za a gaya musu ba a san ka kuma su kika akwai malakul mautu a ciki. Da an gaya masa kawai sai zama yana target ne kawai, ina jiran ka, yana jiran ranar haɗuwa maka ma malam ka yaba a zaki, saboda an ce ya ƙi ka. Shi bai ƙi ba daga lokacin ma a ce ya catso ka, yana jira har in baka gyara aka dawo soyayya ba, to ran da za a haɗu, ran da Allah zai ce to yau wani za a ɗauko shi, to zai zanga ma close marking kawai, yana jiran sakan ɗin yayi, ka ga yadda za ku ƙare da shi, saboda tuntun dama an ce ya ƙi ka. Daga nan bayan an gawa mala'iku ba a san mutum, sai kuma Allah da kansa ya ɗauki nauyin sa ƙinka a cikin zukatan sauran bayi. Daga cikin abin da zai sa a ƙika har a yi Raban goron ƙiyayyanka a cikin zukatan sauran bayi akwai rowa a ciki. Haka kawai mutum sai waye gari, ba shi fa kai wa rowa ba, wani kai wa rowa, sai ce wallahi na tsani wani. Gari ko ba ka ba, bai ma san ka ba, yana wani gari can, sai kawai ya samu labarin kayan rowa wa wani, sai ji ni ba na son wani wallahi. A'a, kiyayyar ka ce Allah ya raba ta a zukatan mutane, shi yasa ka riƙa yin abin da ba za a so ka ba. Amma har in Allah ya so ka, duk wani abin da zai sa a ƙi ka sai Allah ya kawar da shi. Ba za ka yi abin da za a ƙi ka ba, sai dai ka riƙa yin abin da za a so ka. Daga cikin abin da zai sa Allah ya so ka, na rantse maka da Allah, akwai alkhairi, akwai alkhairi. Kar wani ya tsammanin wai to yanzu me na sama ya ci, ballantana me urgomin. Idan kana da shi kaɗan, ko 1000 ne, baka yi ɗaukan 100 ka ba wani ba, kar ka taɓa tsammanin nan da ka samu miliyan 1 za ka yi ɗaukan 100,000 ka ba wani ba. Ba abin da za ka iya, ba za ka iya ba, za ka iya ba. Na rantse maka da Allah, ba za ka iya ba. In ya zan a 1000 baka yi ɗaukan ₦100 ka bayar ba, dan me za ka zargi mai miliyan 1 bai ba da 100,000 ba? Dan me kai ka kasa kyautar ₦100? Ita kyauta wato baiwa ce daga Allah. Shi yasa ake da bukatan ka riƙa roƙon Allah ya ma irin wannan baiwan. Duk abin da ya shigo gurinka, ka riƙa jin cewa duk wanda ke da buƙata, to wannan abin ba zai rufe maka ido wajen warware masa matsala. In dai matsalarsa za ta warwaru a hannunka, to ka gode wa Allah da ya sa matsalarsa za ta warwaru a hannunka. Allah ka bashi, ka dawo fadan Allah, ka faɗi ka yi sujudin godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa matsala wani bawansa, ya sa warwaran matsalar a hannunka, ya turo shi wannan bawan zuwa gurinka, kuma ka sami ikon warware masa wannan matsalar. Ka faɗi ka yi sujudin godiya wa Allah ta'ala, ya ma kyauta tili irin kyautan da akwai da yawa da bai musu wannan baiwan ba. Allah. Hanyar aljanna ba a samunta da sallah kadai. Eh, sallah tana ɗaya daga cikin hanyoyin tafiya aljanna, amma daga cikin abin da zai sa mutum ya samu DE, direct entry zuwa aljanna, sai kuma aljihu yayi motsi, sai ka bayar, sai ka taimaka. Ko muna ganewa da kyau? Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a can cikin Suratul Baqara, na'am, Allah ta'ala ce wa idza qada Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana, sai ya ce wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna, sannan ya ce wa aqimus salata. Sai da aka yi maganar taimakon dangi, aka yi maganar taimakon makusanta, aka yi maganar taimakon talakawa, sannan can gaba sai aka ce to kuma sai a tsaye da sallah. In dai za ka samu komin karancinsa kuma baka iya kyauta ba, wallahi wannan abin da ke aljihun kan ya kware ka. Baka san amfanin kuɗi ba, sam sam baka san amfanin kuɗi ba. Ka gama gina duk abin da zaka gina, in zaka taba zaka gina gida sama ya riƙa hawa, ya riƙa hawa, har sai ka taba sararin samaniya. In dai ba za ka iya taimakon wani ba, har yanzu kuɗi ya kware ka wallahi. Allah, kuɗi ya kware ka, dukiya ta kware ka, banza a banza kake hatta a gurin Allah. Na nutse maka da Allah. Hadisi ya tabbata, Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa ya ruwaito wannan hadisin. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa cikin waɗanda suka gabace ku an samu wani daga cikin mutane, wani lokaci yana cikin daji haka cikin damuna, sai kawai ya ji hadari na ruguntsumi, irin ihu da hadari ke yi ɗin nan. To wannan ihun sai ya ji ana faɗan sunan wani mutum a cikin hadarin, ana cewa iski hadiqatu fulan, A je a shayar da gonan wani. Wai wannan hadarin an haɗa hadarin ne musamman ba don mutanen garin ba, don single individual. Ko bu gane ba? Allah na son wannan ruwan saman ya zama na wannan mutumin ne kaɗai. In wani ya samu, to albarkacin kadangare, albarkacin kaza kadangare ya yi abin nan. In ma wasu sun samu, to ba don su aka yi ba, don shi kaɗai ne. Ya salam! Wallahi a kanka kai kaɗai, in kana da yawan alkhairi an ne, Allah ta'ala na iya saukar mata da rahamar da duk baka tsammani. Yana iya korewa anguwa munanan sharurruka saboda kai kaɗai da kake anguwan kawai, Allah bai son ya bata maka rai. Ga jama'a da yawa take da masu abubuwa daban-daban a cikin anguwa, amma kai kaɗai da kake anguwa, sai Allah ya ɗauke bala'i wa anguwan gaba ɗaya saboda kai kaɗai da kake anguwa. ‘Yan uwa, mu zama sanadiyyar gonan mutumin ya riƙa bawa gona ruwa hanya a cikin gonansa. Shi wannan da ya hauro da kan dutsen ya zo ya same shi, sai yake tambayansa, "Allah, me sunanka?" Ya gaya masa. Ya ce, "To amma me yasa kake tambaya ta?" Ya ce, "Wannan sunan da kake faɗa shine sunan da na ji a cikin wannan hadarin ana cewa ruwan an yi ne don gonanka." Kaga asalin waliyai ko? Ko ba ka ba? Eh, na gaske kenan, waliyan na gaske ne. Wallahi ba photocopy ba ne wannan. Saboda haka sai ya tambaye shi, "Me kake yi har Allah ya haɗa hadari musamman dan gonanka?" Ko ba maki haɗa hadarin sai da aka ɗauko namijin hadari daga mil 1000 ta dama, aka ɗauko macen hadarin daga mil 1000 ta hagu, aka zo aka haɗa su dan gonanka kaɗai, dan gonanka kaɗai. Me yake faruwa? Ya ce, "Ito ni dai abin da na sani, ban taɓa yin noma ba, amfani ya fito na yi girbi, face sai na raba amfanin gonan gida uku. Gida ɗaya in ajiye a gida, gida ɗaya in ba wa talakawa, raba shi wa talakawa, gida ɗaya in ajiye saboda baɗi, da kuma wanda zan ɗan sayar saboda cefanen gida." Akan wannan Allah ya saukar da hadari sukutum. Ba fa raba gonan gida biyu yake yi ba, a'a, gida uku, amma Allah ya turo hadari musamman saboda gonansa, dan jama'an da yake shayar da yake ba su ɗin nan kar su ce wayo Allah bana, dan a ci gaba da ba su. Shi ba ta shi ake yi ba, shi ma ɗan ɗala ne, ko mu gane ba? A jikin wannan amfanin gonan Allah ya saukan ne ya bashi ruwa ya shayar masa saboda wa'yancan mutanen. Da ya yi rowa, da ya yi rowa ba zai samu? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gwada mana irin wannan zancen na cewa duk wanda ya yi ƙememe, shi ma Allah sai masa ƙememe. Ko bu gane ba? Allah ce, "Nun wal qalami ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, wa innaka la'ala khulqin azim, fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum al maftun." Can gaba ya ce, "Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunha musbihin wa la yastasnun, فطاف عليهم طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوا sai suka ce me? قالوا إنا لضالون بل نحن Mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun? Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Qalu ya walana inna kunna tagin. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina ragibun. Sai Allah ya sharha a ƙarshen magana. Allah ce kadhalikal azabu, kadhalikal azabu. To in aka yi wannan azaban a nan duniya ya ƙare, a wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Wasu mutane ne, wasu samari da mahaifinsu. Babansu yana da ƙoƙari sosai, shi ma kaman wancan mutumin. In yayi noma yakan raba noman gida uku, ya ba wa talakawa gida ɗaya, ya riƙe gida biyu a gunsa. Ashe su ‘ya'yansa ransu na ɓaci. Sun je sun yi digiri a economics, sun koyo tsumulmula. Suna da ilimi sosai a tsumulmula. Suna ganin baba yana da tunanin mutanen da. Kawai ka riƙa ɗiban amfanin gonan ka kana ba su kawai, ba aikin da suka maka. Me suka ma producing? Mu zo mu sha wahala, ka kashe dukiyanka kawai, wasu suna zaune a gida, wai an gama shi kenan sai ka raba gida uku ka ce ku zo ku ɗiba ku tafi. Shi yasa duk program ɗin da za a yi na haɓaka tattalin arziki, idan babu taimakawa wasu a cikin program ɗin, ɗaya daga cikin ɗige-ɗigen sakin layi na program ɗin, in ba maganar taimakawa wasu, to ba kama hanya ba tukunna har yanzu. Wallahi ba kama hanya ba tukunna har yanzu. Ba mamaki daga cikin abin da ya sa Allah ya bar Amerika take shegantakanta a duniya, ko bu gane ba, akwai ko ina ka je za ka je ka samu suna da kaza da kaza da kaza daki na marasa lafiya iri kaza, na marasa lafiya. Daga can fa kasan Amurka, Jimmy Carter, wani tsohon shugaban kasan Amurka, ya kamo hanya ya zo nan Kalaba, Najeriya, ya je kafa santa musamman na cutar kurkunu. To ka gaya mun yanda wani zai yi za a yi treating ɗinsa a wannan gurin bai yi wa Jimmy Carter addu'an alkhairi ba. Ka gaya mun yadda za a yi Jimmy Carter ya talauci inda ba ikon Allah ba, bayan ya yi irin wannan ba ɗaya ba biyu ba. To saboda haka suka matsa, baban bai saurare su ba. Lokaci guda bayan an gama abun nan, an gama damina, ana maganin girbi, sai mahaifin nasu ya rasu. Sai kawai suka sa ransu akan cewa to maganin abin da ake bawa talakawa ya kare, gonansu ba gonar gwamnati ba ce, kowa ya je nema. Eh, babu dama kawai kuna zaune mu riƙa ciyar da katti, ba zai yiwu ba. Allah ce inna balawnahum, mun jarrabi mutanen Makka, mun jarraba mutanen Makka, kama ba balauna ashabal janna, kamar yadda muka jarraba ma'abuta wancan gonan, idza aqsamu, yayin da suka rantse, la yasrimunnaha musbihin, za su je su girbe amfanin gonan da asusubahi, kafin kowa ya farka, kan ga farka an sha, kafin ka ankara, kafin jama'a su tashi, kafin jama'a su gama abin da za su yi, wai sun je sun yi girbi har sun kawo amfanin gona gida. In jama'a sun je gonan, sai dai su je su samu babu komai sai karmami. La yasrimunnaha musbihin. Allah ya ce wala yastasnuna, wala yastasnuna. Malamai suka yi magana guda biyu. Wala yastasnun, ko insha Allah ba su ce ba, saboda sauri kawai da tsabar rowa, ko su ce insha Allah, su ga su marowata. Wasu suka ce wala yastasnuna, ba su ko keɓance abin da baban ke bayarwa su ce banda abin da baban ya saba ba su, ba su yi wannan zancen ba. Wala yastasnun. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastasnun. Haka ne ko? Sai ya ce me? To su suna gida suna kwanci, jazakumullahu khairan wa barakallahu fi. Suna gida suna kwanci, sun gama plan ɗinsu. Haka ne ko ba ka ba? Shi talakawa suna gida suna kwance, suna jiran gobe su je su kwashi abin nan.
Shi kuma mahaliccin talakawan yana kallon me ke faruwa. Sai Allah ya gwada musu shi Allah shine wallahu khairul makirin. Wa makaru makaran wa makarna makaran. Kai, kar ka zama mugu wallahi, kar ka yadda. Allah ce sun shirya, mun shirya. To yanzu da suka shirya, shi Allah ya san plan ɗinsu, su kuma musamman Allah ya shirya ba. Wahum la yash'urun, Allah ce ba sani ba, ji Allah. Saboda ni sanin ya kamata ya musu magana, suka ce ja ka ba mu guri, in baka ciki ja ka ba mu guri. Ya kai tunanin ka irin na tsoffin da ne, irin na mutanen 1960 nan ne, wanda su ba su ba. Domin mun je jami'a mun yi digiri, diploma ne tukun bai zo digiri ba. Ya ce musu alam aqul lakum, Allah ce qala awsatuhum, sai wanda ya fi su sanin ya kamata. Awsat nan gurin ba matsakaici ba, a'a, wanda ya fi su daraja da sanin ya kamata. Sai ya ce musu alam aqul lakum, ban gaya muku ba, laula tusabbihu, me yasa ba ku yi tasbihi ba? Tasbihi ku ba su abin da ake ba su. Na gaya muku wannan. Mu ne fa za mu ɗebi kashi 75 mu ba su kashi 25, amma kuka ce a tata ba zai yiwu ba. To gashi nan, gashi Allah ya shigo ya kama fada a madadin talakawa, ya bunka wa gonan wuta. Galu sai suka ce subhana rabbina. Yanzu kuma tasbihi na aiki ya kubuce musu, sai ta tasbihi na da baki. Suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccin mu, inna kunna zalimina. Haka ne ko? Mun yi ba daidai ba, tabbas mun yi zalunci, mun yi ba daidai ba. To daga lokacin fa ka san laifi bai da ubangida. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamuna, sai sashi ya fuskanci sashi. Wai waye ma fara kawo wannan shawarar ne ka? Ni da na kawo ba ku goyi bayana ba. Aka suka dinga ne surutai. Yato wahum wa aqbala fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamuna. Qalu, suka ce ya wailana, ya kai tanmu, inna kunna tsagin, wallahi mun wuce iyaka. Akwai iyaka da Allah ya ja mana sai muka tsallaka. Kuma shi ka'idan Allah kullun cewa yake yi, tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha. Kar ku tsallaka, kar ma ku je kusa da iyaka, bare ku tsallaka. Wannan maganar suka dawo gida, jiki yayi sanyi, babu yadda za a iya. To bayan sun dawo gida da ke sun yi nadama kan abin da suka yi, malamai suka ce cikin dare sai Allah ya sake tada gona. Da aka ce wa gonan kawai kun fa yakun, kawai kun fa yakun. Shi Allah ya azurta mutum ba wani abu ne mai wahala ba, da kefin da nunun ne kawai za su yi aiki, magana ta riga ta kare, babu wata matsala. Eh, babu wata matsala, babu wani abun nan. Saboda haka cikin dare gona ta tashi ta yi kyau. Wajen asubahi wani ya zo wucewa kawai sai ga gonan nan, ya zo yake ce musu kai ku tashi, ya bubbuga musu ƙofa, kai ku tashi zuwa gonan ku, gona ta dawo ta yi kyau. Suka ce kar kamar wasa mana da Allah. Wanda izgili ce wallahi. Da suka je suka ga gonan ta dawo sosai, ai sai suka buɗe ƙofofin gonan gaba ɗaya. Makaho bai san ana ganin sa ba, aka je ko ba gaba. Sai suka buɗe ko ce ina talakawa, kowa ya zo. Kada kure. Saboda haka Allah ta'ala ce to abin da na musu ɗin nan da suka yi rowa, kazalika al'azabu, haka azabar take, ji Allah. Duk wanda ya yi rowa ba zan ba shi dama ya ji daɗin abin da yake mallaka ba, ko in ƙwace ko in bar masa amma ya kasa jin daɗin abu. Ko bu gane ba? Yadda wani yake faɗa ɗazu a wata zama da muka yi ɗazun nan da azahar, ya ce ga mutane da arziki, Allah ya ba su kuɗi a hannunsu, amma ya hana su jin daɗin kuɗin. Ko mun gane kuwa? In ina da kuɗi in tuka motata da kaina in je Kano in dawo, ai jin daɗi kenan. To.
To amma in za ka je yanzu ka je ka dawo, mai 100,000 da wani abu za ka sa. Sai ka ga gara ka ajiye ka je a takura ka a motar fasinja. Ina amfanin kuɗi da kai talaka kun shiga mota ɗaya, kun biya kuɗi ɗaya, me amfanin kuɗi wannan kuɗin? Yayi? Wallahi bai yi ba. Ai amfanin kuɗi ka ci ka sha ka ba su kawai. Ka ci ka sha ka bai mabukata. To ka mori kuɗi, ka daki hancin kuɗi wallahi. Amma in baka yi wa kuɗi wannan mu'amalar ba, wallahi kuɗi ya shiga 18 ɗinka sai dai ɗauki kuɗi ɗauko ka penalty. Wallahi ya ma bugun daga kai sai mai tsaron gida. Ya maka irin na wa'yancan mutanen. Saboda haka kadhalikal azabu, Allah ya ce haka azabar take, inji Allah. A kowane zamani ne in dai jama'a suka ce za su yi ruwa, Allah ya ce haka azabar take. Amma fa in yayi wannan azabar, ba fa azabar ta kare ba ne. A'a. Dan yanzu wani yayi rowa, Allah ya ƙwace abin da ke hannunsa, ba wai shikenan magana ta riga ta kare ba ne. A'a, akwai sauran zance a gaban sa an tashin alkiyama. Dan ya ce wala azabul akhirati, wallahi inji Allah, azabar lahira akbar, ta fi girma inji Allah. Azabar lahira ta fi girma inji Allah. Kun ga wancan da ya bayar, sai Allah ya saukar da ruwan sama saboda shi. Haka ne ko baka ba? Su kuma waɗannan da suka yi rowa, gonar ma gaba ɗaya Allah ya bunka mata wuta. To sai mutum ya zaɓa cikin guda biyu: ko ka zaɓi wancan da za a ninninka maka kafin ko ta da Allah kuma ya ninninka maka lada, ko kuma ka zaɓi wannan da za a ƙwace ka je lahira kuma Allah ya ce wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamu. Bayan wannan, wato wani lokaci alkhairi ba yawan alkhairin kaɗai ba ne, a'a, matsalar da ta warware. Ko muna gane zancen? Don wani sai ya ga to ai ni ban da shi da yawa. To a'a, ba wai yawan abun ba ne, ba wai yawan abun ba ne. In 200 ne zaka ba wani da safe bayan sallar asubahi, abin da ke aljihunka kenan zaka ba shi ya sayi masa ko ya sayi waina ko ya sayi taliya, ya tada ya sallami yunwan da ke cikinsa. Wannan warware matsalar da kai wannan ɗin nan, Allah kaɗai ya san matsalar da zai warware maka kai a cikin rayuwarka. Ba maganar 200 so 10 ba ne, a'a, matsala ka warware kawai wa wani, to kai ma matsaloli ne wajen guda 10 ko nawa za a warware maka. Da ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya yana da 10 irin wannan. Yana da me? 10 irin wannan. Ba wai in ka ba da 200 sai ya baka 1000 ko 2000 ba. Allah ya wuce wannan zancen. A'a, da ka bayar matsala ka warware wani, to shi Allah ta'ala zai warware maka matsala aƙalla guda 10 akan wannan guda ɗaya kai. In ka ba da 1000 ka warware wata matsala ta wata gida da wannan 1000n, to Allah ta'ala in ya zan matsala guda ɗaya naka sai an kashe 100,000 sannan a warware ta, zai baka 100,000 a warware wannan matsalar. Sauran da suke faruwa a rayuwar masu kyauta, wallahi za su baka bayanin ba san kawai yadda aka yi ba, har ya ɗaya bai tsammani yana ganin ya za a yi ma abin ya yiwu, kawai shikenan sai Allah ya shigo cikin lamarin. Saboda wani alkhairi da ya yi shekaru 5 da suka wuce ko shekaru 7 da suka wuce, sai Allah ta'ala ya shigo cikin lamarin. Dukiya Allah ya bayo Karuna, ustazai suka je suka masa wa'azi, ya kore su, ya ƙi yadda kawai cikar ma wani matsa masa. Aka ce kai ka ciyar fa, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Qala ce inna ma utitu ala ilmin indi. Sai Allah ya ce awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimin. Allah ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi. Qala alladhina yuriduna al-hayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya qarunu innahu ladhu hazzin azim. Wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan wa ma yulqaha illa as-sabirun.
Allah ta'ala ce ƙarshe, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin, wama kana min al-muntasirin. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina lakhasafa bina wai ka'annahu la yuflihul kafiruna. Allah ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin, inja Allah. Karuna yayi kuɗi, kuɗi ba na kuɗi sosai. Allah ya ce mun bashi wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Kuɗin Karuna ta kai ga matsayin usba. Wasu ka ce usba mutane guda bakwai, wasu ka ce usba ba maganin guda bakwai ba ne, taron mutane tili. Mai tafsirin Jamal ya ce mutane guda 70 katti madaka gabza sosai. In aka ɗauko makullan sto sto na kayan Ƙaruna aka ba su, ba za su iya ɗauka ba. Mai kuɗi ne kuma mai kuɗi ba ne, mai dukiya ne kuma mai dukiya ba ne. Ai ko kai da ko karka, tunda har Allah ya ce yana da dukiya, waye zai ce bai da dukiya? Saboda haka Allah ya bashi, ya bashi. Talakawa suka zo suka same shi, ko kuma ustazai suka zo suka same shi. Kuma daman ka'idan ustazai kenan a cikin rayuwa, aikin su in sun ga wani ya kauce, duk girman matsayinsa za su iya isa masa da sako ne kamata. Suka ce masa, kai Karuna, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka, kar ka manta rabanka na duniya. Ba cewa aka ka ɗebi kayan gaba ɗaya ka bayar ba, amma dai Karuna a riƙa aika wani abu lahira Karuna. Amma duk can gidanka ne, can gida filaye duk ka gama sai su gaba ɗaya ta ko ina baki ɗaya, amma baka da plot ko ɗaya a aljanna Karuna. Ya aka yaka talakawan nan ai musu wani abu. Da ya gama, suka gama, ce to bari in gaya muku, inna ma utitu ala ilmin indi, an fa bani ne saboda ina da ilimi, ina da digiri a commerce, ina da digiri a industrialization, ina da digiri a mechanization, ina da digiri a farmernization. Ina ya dinga su musu masa musu turancin banza da wofi, wai ina ya wai shi ina da ilimi. Ce inna ma utitu ala ilmin indi, an bani ne saboda ina da ilimi aka bani, gwagwarmaya ta ce, kai kawo na ne yasa na tara. Haka kawai wasu suna zaune in je in gaba gwagwarmaya ɗauko in ba su, to ba zan yi ba. Allah ya ce awalam ya alam, shin Karuna bai da sani ne, anna Allah qad ahlaka min qablihi, lalle Allah ya halakar da wasu wanda suke gabanin sa, man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda sun fi shi ƙarfi, irin suwa, irin su ainihin mutanen abun nan Adawa, wa akthar jama'a, sun fi shi tarin dukiya, tsarin ba ma tarin dukiya ba, wayo na tara dukiyan sun fi shi. Duk yadda ke cewa kana da wayan tarawa, a cikin yaranka da suke maka aiki akwai wani in tsaban wayo ne, wallahi sai da kai cinye kuɗin. Tsaban wayo. Ya kwana a Fatakwal ƙarƙashin gada, ya kwana a Anata ƙarƙashin gada, ya kwana a Lagos a Oshodi ƙarƙashin gada, ya tsallaka zuwa Badagiri, duk ya gwagwarmaya, babu abin da bai iya ba, amma ƙarshe ya zama yaronka. Kai kuma kana nan a Jos sai a batar da kai a kasuwan katako ta Plateau ta Jos, sai a batar da kai. Amma ga wani wanda ya gama yawon duniya gaba ɗaya ya dawo yana ƙarshe. Ashe kenan ba wai iyawa ba ne, e kai dai fita nema, amma aikin Allah ne tara maka. Saboda haka Allah ya ce awalam ya alam, shin bai da sanin anna Allah qad ahlaka min qabli min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa akthar jam'a. Allah ya ce wala yusalu an dhunubihim al-mujrimun. Su masu laifi fa su gane in an je lahira ba maganar tambayar su wai me yasa kai laifi kaza baka bayar ba. Za a tambaye ka baka bayar ba, eh ba za a tambaye kuma to me yasa baka bayar ba, ba ruwan Allah da wannan. To bayan yaƙi, to daman idan mutum ya ƙi yin abin da ya kamata, to dole ya abin da bai kamata ba. Duk wanda bai share masallaci ba, to ga kasuwa nan zai kama shara. Duk wanda bai yi abin da ya kamata ba, to Allah bai barin shi ya abin da ya dace. In ka ga mutum bai yi abin da bai kamata ba da dukiyarsa, to ya yi abin da ya dace da dukiyar.
Amma duk wanda ya ƙi yin abin da ya dace da dukiyarsa, tabbas, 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 ko ka sani ko kar ka sani, yana wani gu yana abin da bai dace ba. Sai aka sa wa Ƙaruna san ado, sayan dawakai wanda za a shigo da su daga Czechoslovakia, a shigo da su daga California, a shigo da su daga Argentina, a shigo da su daga ina ne, da saya musu manya-manyan biskit. Yanzu dawakai ne guda 60, guda 70, guda 100, manya-manya na wasu gurare, an tara su kawai a guri, an sa musu air condition, an sanya musu waye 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 waye. Su ba sa son zafi. Buɗe musu generator ake kawai, ana tura, ana hura musu air condition. Don mutumin da bai yi abin da ya kamata ba, to sai Allah ya haɗa shi da fitina. Saboda haka Allah ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, sai ga Qaruna nan ya fito zuwa ga mutanensa a cikin ado, yayi ado, yayi kwalliya, yana tafiya yana rigima yadda kake ganin wasu suke. Ga dangin su nan ba su taimaka musu ba, ga makwabtan su nan ba su taimaka musu ba, to amma sai Allah ya bar su da yawan a sayi wancan motan ta miliyan 32, wancan motan ta miliyan 73, wancan motan ta kaza da kaza da kaza, a daga bakar gilas ana yawo wa mutane a anguwa. To kuma ni abin da ke ban dariya, su talakawan da baka taimaka musu nan ba, ka ki taimaka musu, su ba kake shigowa anguwansu da motar kana burge su suna kallon ka, dan kai ka san ba za ka je gurin sa'an nan ka su kalle ka ba. Haka ne ko baka ba? In manya-manyan shadda za ka sa yar 60,000, yar 100,000 da wani abu, cikin talakawan za su zo, su za su abin nan. Amma su wa'anta ina su da ka shiga sai ka ga wani wanda ke faman sa wanda ya ninka naka. Saboda haka ya yi ado ya fito, yana tafiya kawai, yana bunƙasa, yana rigima, yana kauri. Cikin talakawa kun san akwai wanda suke da hankali, akwai wanda ba su da hankali, ko ba ka ba? Wani bai iya haƙuri da talaucinsu da kuma a'a, ba haka ba ne. Akwai 'yan bambaɗanci, haka ne ko ba haka ba? Akwai 'yan shan miya. Wa'annan wa'anda Allah ya ce qala wa qala alladhina yuriduna hayatad dunya, sai wa'anda su duniya ce a gaban su suka ce ya laita la mithla ma utiya Qarun, ya kai ta mu, ina ma da a ce muna da abin da Qarun ke da shi. Innahu ladhu haddin azim. Wai mutum ya ƙi taimaki talakawa, ya ƙi gina masallaci, ya ƙi ba mutane abin da za su ci, ya ƙi kaza, ya ƙi kaza, ya ƙi kaza, ya tsaya yana ta rigingimu, yana shiga motoci masu tsada yana wucewa, yana fasadi a cikin akan ƙasa. Amma kaga talaka na bakin kwalta yana cewa ai wallahi ai shi yayi ma kaɗan, in na samu kuɗi irin nasa. To daga faɗan wannan sai Allah ya ce wa mala'ika na hagu, rubuta masa, zana masa kawai, rubuta masa. Yawwa, ba shi da ko sisi sai burin tsiya. Wai ya ga wani mutumin kirki mai dukiya na aikin alkhairi da dukiyarsa, a lokacin yake cewa wanda bai san dukiya ba wallahi, kaji wai ya je na gina masallaci, kaji wai ya je yana taimakon mutane, yana saya musu kaza da kaza. Da ka faɗi wannan sai mala'ikan hagu ya rubuta. Baka da ko sisi amma ana rubuta maka laifi. Saboda haka waɗannan waɗanda suka faɗi wannan maganan, qala alladhina yuriduna hayata dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun, suka ce wa innahu ladhu haddin azim. Mutum na banna a bayan ƙasa, wai suna cewa inna ya more kuɗin sa wallahi. Innahu ya tabbasi ladhu haddin, ma'abutin rabo ne, azim, mai girman gaske. Wannan da ya shigo duniya da kafan dama. To suna magana ne a gaban waɗanda suke da ilimi, ustazai sosai. Wa qala alladhina utul ilma, sai ma'abuta ilimi suka ce musu, wailakum, kaitanku, thawabullahi, lada da ke gurin Allah, khairun, shi yafi alkhairi, liman amana, ga wanda ya imani, wa amila saliha, kuma ya aiki nagari. Da yayi imani yayi aiki nagari, da ya samu abin da yafi alkhairi. Wa ma yulqaha illa sabirun, ba mai samun wancan ladan Na gurin Allah sai wanda suka yi haƙuri, sai wanda da Allah ya ba su dukiya suka yi amfani da dukiyar da dace, suka yi haƙuri akan haka, sai talakawan da suka yi haƙuri ba sa burin irin mummunan buri da Ƙaruna na abin da Ƙaruna ke kai. Sai Allah ya kawo fa'u sababiyya. Wasu malamai suka ce fa'u sababiyya nan fa bi sababi imtina'ihi anil i'ta, saboda ƙi da Ƙaruna yayi ne ya bayar, fasafna bihi, sai muka shafe kasa da shi, wa bidaril ard, da shi da gidansa, da shi da komai sai muka shafe. Wasu suka ce a'a, sai da yawa Annabi Musa rashin arziki da ya ki bayarwa, sai Allah ya toshe zuciyarsa, sai Allah ya tsane shi. To in Allah ya tsani mutum, buɗa masa ƙofofin da zai gangara sai ya tafi wuta Allah zai masa. Saboda haka daga cikin ƙofofin da Allah ya buɗa wa Ƙaruna na lalle ya tafi wuta shine ya je wa Annabi Musa ƙazafi. A taron jama'a da ake wa'azi, sai Ƙaruna ya zo ya ce Annabi Musa ya yi zina. Aka nemi wata karuwa zo ta ba da bayanin wani da ita aka yi. Da Annabi Musa fa ya fusata, kuma daman ya kamata ya fusata. Dan duk wanda aka masa haka, ai a hankalce ya kamata ya ji haushi. A wannan lokacin sai mala'ika ce, me kake so a yi? Ina son ƙasa ta kama shi. Kawai sai Allah ya ce wa ƙasa ta kama buɗewa. Sai ga Ƙaruna nan da dukiyansa da magoya bayansa da shi kansa da kafafun dokinsa suna libewa kawai a ƙasa. Suna libewa a ƙasa. Aka manne jikinsa da dawa da dokin nasa, ba zai iya tsalle ya gudu ba. Har dokin ya gama nutsewa, yanzu jikin Ƙaruna yake faman nutsewa. Yana, "Musa, na tuba, kai haƙuri." Nan Musa ina, ya riga da ya tafi. Sai da ya gama nutsewa complete, Allah ya ce, "Ka san me yasa baka yafe masa ba?" Ya ce, "Ban sani ba." Allah ce, "Dan ba kai kai shi ba, kuma yayi kuskure yana neman gafaranka. Ni zai nema gafara, amma sai je na neman gafaranka, wanda ya sanya na barka da shi." Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tun daga lokacin har zuwa zamanin Annabi har zuwa yanzu, Ƙarun na nan yana limewa a cikin ƙasa, ba zai bar limewa ba har kiyama ta tashi. Laifin me yayi wa Allah har ya samu irin wannan rigimar da wannan matsayin? Shine rowa, kame hannunsa, ya ƙi bayar. Ba fa ba yana bayarwa inda bai dace ba, ɓanna yake yi irin yadda wasu suke ɓanna sosai. Za su iya ba wa karuwai kuɗi tili masu yawan gaske. Kaga wata in ka dube ta sai kaga da ita da agwagwa waye ya fi kyau? Amma kaga wani ya jarabta da ita kawai yana ta abin da ce, oh, la ilaha illallah. Kowa da jarabawan da Allah ke masa, wallahi Allah, wallahi Allah, in dai ka bar Allah, wallahi in Allah ya fitine ka sai hankalinka ya tashi. Allah, kaga wacce ta kai mutum wuta a cikin karuwa, in ka kalle ta gaba ɗaya ba ta da wata alaƙa, wata alamun da ta ma isa ta halakar da mutum a nan duniya, bare har ya bari ta kai shi wuta. Rowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Iyyakum washuh, fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum." Ina jan kunnen ku, guji yin rowa, domin ita rowa ita halakar da wayanda ke gabaninku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Hamalahum ala an safaku dima'ahum." Rowa ta sa sun waye gari suka dinga kashe junansu, suka dinga yanke zumuntansu. In dai zaka yi alkhairi, zaka yi kyauta, to abin da shi Allah ta'ala ya ce, hatta abokin adawanka sai ka mai da shi bawanka. Allah, in ka ga baka mai da abokin adawanka bawanka ba, to wataƙila kyautar taka ta ɗan yi kaɗan ne daga matakin da yake kai. Ka ƙara zuwa gaba, in Allah ya za ka yi maganinsa. Insha Allah za ka yi maganinsa, za ka yi maganinsa. Yana adawa da kai, yana cikin matsaloli, ka dubi wata matsalarsa ka take ta, wallahi ka sallame ta. ‘Ya'yansa sun kasa zuwa makaranta saboda ba kuɗin makaranta, zagaya makarantar kawai ka je ka biya musu kuɗin makaranta. Ka ce wa malamin kawai ka gaya musu su dawo makaranta.
Ya aka yi? A'a, shi ya je ya binciko ya aka yi aka ce su dawo makaranta. Ce ai wani ne wallahi ya zo biya. To kuma masa da kuɗin sa ba na so. Shi ai muka tun da riga kuɗi ya shigo, ai maganar mu mayar da kuɗi babu wannan zancen. To ƴaƴana ba za su wannan da ya rige naka. To shi da kansa ya zo zana iya tunani, to yanzu in ma ban tura ƴaƴan ba ya riga da ya biya kuɗin, to bara a tura. In ya zo ma ya hauka da faɗa, kar ka sake mun irin wannan, ba na so, kar ka sake min irin wannan, ka yi haƙuri. Eh, yanzu kan dai na riga da na kama hanyar aljanna, in ka iso shi kenan. Kuma wallahi in baka sake, in ka bar su baka sake biya musu ba, zan je in biya musu. Allah wallahi, kar ma ka mun wannan wani din. Kafin ya ankara shi kenan ka riga ka gama da shi. Akwai maganganu da yawa akan wannan matsalar, amma lokaci ba zai ba mu dama mu wuce ba. Ku ya kuri sai mu dakata nan gurin insha Allah karim. Wani lokaci ba muku alƙawari. Wani lokaci insha Allah karim a zo a tattauna kan wasu abubuwan Allah ya yarda. Abin da kuka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Kuma kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Ubangiji ta'ala ya sami ƙarshe mai kyau. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.